Ke gudanar da bincike sun yi nasarar cafke ɗanyo gaba Bashir Ɗanjuma, Bishir Ɗanjuma, wanda aka yi wa lakabi da Turmi, ɗan shekara 23 da ke unguwar Ɗaki Tara da ke cikin birnin Katsina. Ya shahara, ya ƙware. Aikinsa shine ya haura gidajen mutane ko ya karya ƙofa ya saci babur. Ya ɗebi babura da yawa a ciki. Waɗancan baburan da kuke gani guda biyu a hannun shi aka samu. Kai musu bayani. Ɗanyo gaba. Ya sunanka?
Bishir Ɗanjuma.
Bishir Ɗanjuma. Shekara ka nawa?
23.
Ana maka lakabi da Turmi.
Turmi.
Me yasa ake ce ma Turmi?
Wallahi ni ba zan samu sai tun ina ƙarami ne.
Saboda muninka. To wannan abin da kake yi, ya aka yi aka kama ka?
A ina gida ne kwance aka zo aka kama ni da asuba.
Cewa ka yi laifin me?
Na yi laifin sata.
To haka ne?
Haka ne.
Waɗancan baburan guda biyu ya aka yi ka same su?
Wancan mun je ne wani abokina muka ɗauko shi gaba da Shinkafi. Wancan kuma ranar wata Juma'a.
Gida ne?
Eh, gida ne.
Me kuka yi mara?
Ɗauko shi muka yi.
A'a, ya kuka yi kuka shiga gidan?
Ta sama aka hau. Aka buɗe ƙyaure aka turo shi. Shi kuma wancan mun dawo daga Shinkafi muka gan shi jingine, muka tura shi aka buga aka tada aka tare shi.
To ka yi wa 'yan sanda bayani cewa akwai sauran ayyuka da ka yi kuma za ka taimaka musu don a samo sauran baburan, haka ne?
A bakin jama'a su ayyuka ne na kashe.
A waɗannan biyun da aka samu a wurinka su kenan, babu wasu?
Eh, babu wasu ranka shi.
To yanzu ina sauran abokan satarka?
Eh, an neme su ba a same su ba.
Da waye da waye?
Babuga ne.
Baba?
Babuga.
Babuga.
Eh.
Da wa kuma?
Shi kenan.
Da shi ne kuke zuwa?
Eh.
To yanzu wancan baburan kowane ɗayan ka sato nawa kake sayarwa?
Eh, yana kai 60,000, 70,000.
Babur ɗin 450,000. Saboda ka samu banza. To shi kenan, mun gode.